Ya mai girma kwamishina, mun yi tattaki daga Abacha Youth Center ba don komai ba, domin saboda mu kawo ziyaran ban girma. A tare da mu wanda muka yi tattaki da sauran al'umma, haɗa da manyan ofisoshinka, mataimakanka na jiha, akwai babban mataimakin rundunar soji shi ma na jihar Nasarawa, da shugabanninmu na Miyetti Allah Kautal Hore. Mun ga dacewa da mu gyara tafiya na ƙungiya wanda ka fi sani da cewa ƙungiyar 'yan zaman lafiya. To lallai an kai shekaru kusan 3 zuwa 4 a matsayinka na mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda ya bar nan, kafin Allah ya kaddara ka zama kwamishina na jiha, ka san da wannan ƙungiyar. Wannan ƙungiyar suna aiki, ba za mu ce ba sa aiki ba, suna aiki tukuru a wannan jiha tare da haɗin kan jami'an tsaro na 'yan sandanka da kuma sojojin Najeriya. Amma duk aiki idan aka ce babu wanda zai riƙa kula da ku, babu wanda zai iya nuna muku wannan kyau ne, wannan ba mai kyau ba, to lalle za a riƙa samun akasi. To sai muka gyara wannan tafiya na wannan ƙungiyar zaman lafiya. Amma da muka tashi gyaran, a matsayina na shugaba na makiyaya na ƙasa gaba ɗaya, idan na gyara jihar Nasarawa, jihar Filato ko jihar Kaduna ko wata jiha akwai matsala, to lallai na yi gyara wani ɓangare, wani ɓangare ban yi gyara ba. To da wannan dalili sai muka assasa ƙungiyar abin nan vigilante wanda suke da suna Nomadic Vigilante, wanda yake ƙungiya ne ba na ƙabilanci ba, ƙungiya ne wanda yake in kana kishin ƙasa, to lallai ka san abin da ake nufi da nomad. Mun ga da cewa za mu gyara tafiya na wannan ƙungiya a wannan jiha, ba kuma wannan jiha kaɗai ba, za mu faɗaɗa shi a duk faɗin Najeriya. Ganin cewa mafi yawa yawa idan aka tashi ana zargin wanda suke aikata aika-aika ko Fulani ne ko ba Fulani ba, sai kaga ana nuni da cewa Fulani ne. To da wannan dalili muka ce to bari mu gyara da Nasarawa. Nasarawa yanzu a takarda akwai mutane wanda muke tantancewa mutum 3,720. Amma a yau wanda aka sa musu uniform mutum 1,140. Da wanda muka ce kada kowa ya zo sai wanda yake tare da wannan uniform. Wannan kuma wanda duk suka sa uniform ɗin nan, ya kai kwana 3 muna ba su kwarya-kwaryan training don su fahimci menene ma mahimmanci, me yasa suka sa uniform. Su kansu ƙungiyar zaman lafiya wanda ka daɗe kana aiki da su, ba su da uniform. Wani lokaci suna zuwa wani wuri ma a kama su, wani lokaci su ƙwace da ƙyar, wani lokaci kuma 'yan sanda wanda suka sai mahimmancin su su kwaso su. To a taƙaice wannan nomadic vigilante wanda suke a gabanka yanzu mutum 1,140. Don haka za mu kuma ci gaba da tantancewa da kuma dubawa da kuma duba duk wanda suka dace daga yanzu har zuwa ranar 5 ga wata mai zuwa. Ranar 5 ga wata mai zuwa, kafin nan za mu ci gaba da zama tare da ku. Mu gaya za a yi mu tabbatar da cewa ganin cewa kowane local government kana da DPO. Akwai DPO, kuma duk inda mutanen nan suke zaune suna zaune a ƙarƙashin wata hukuma wanda take tattara tsoro. Ya za mu yi mu haɗa kowanne ne da DPOs ɗinsu, DPO ya san su, su kuma san su. Wannan kuma na san za a haɗu da wasu ɗan maganganu cewa a Fulani sun yi vigilante. Eh, lalle mun yi vigilante. Muna da hujjoji kamar guda biyu zuwa uku. Na farko, akwai vigilante group daban-daban daban wanda suke a ko'ina. A jihar Nasarawa ma akwai wanda na sani sun kai biyar. To don haka wannan duk Zai shiga nomadic vigilante, kofarsa a buɗe yake, abu ne kuma wanda yake a buɗe, ba na kabilanci ba. Wanda yake kuma abun jin daɗin shine da inda sojoji ba za su iya zuwa su je neman mai laifi ba, 'yan sanda kuma suna shakkun zuwa. A dalilin zuwan a je a ga wanda yana nan bai ci ba bai sha ba, a tozartar da shi, a wulaƙanta shi. Da ƙarshen da ma in aka haɗu da gurɓataccen shugaba, ko ya la'alla na zaman lafiyan ne, ko ya la'alla daga cikin shugabancin Fulani ne, ko daga cikin Miyetti Allah ne, sai a haɗa kai tare da wasu jami'anka ba tare da ka sani ba. Yanzu da za a binciko sai ka yi mamaki. Wanda za a sai wani lokaci ma sai an ɗau mutum, sai an kawo shi gaban kagan su, kaga ofisin, to ka gudu ka ɓuya, sai mutum ya gudu ya ɓuya, a an shi abin da za a an shi a koma. To irin wannan abubuwan muna yaƙi da su. Wannan ƙungiya muna fata ta yi amfani a cikin al'umma, ta yi yaƙi da su. Kuma akwai 'yan sanda wanda suke fitowa daga Abuja su zo suna tare da wani koko wani yaro wanda yake nuna gida-gida wanda ya fi kowa dabbobi, sai a ce gidan wannan da akwai bindiga. Kafin ka gane an karɓi miliyan 3. Don a case ɗin da ni na sa na tura a maida ma mutane kuɗaɗensu, mutum nawa ne? Mutum takwas wanda aka karɓi ba ƙasa da miliyan 3, wanda na ce ko ina mutanen nan suke a nemo su su maida wa mutane kuɗin su. Sun karɓi kuɗi kuma da kuma wannan ofishin kwamishinan 'yan sanda. To da wannan dalili a yanzu muna so wannan abubuwan duka su dakata. Idan 'yan sanda suka zo ko daga ina ne, ana neman mai laifi a ina ne? A Rukubi. A Rukubi a ina ne? A wani gida ne? Sai a nemi yaran nomadic vigilante a wurin su je su nemo, su kwatanta wannan mutumin, gajere ne, fari ne, ya yake. To amma kuma ka san abin jin daɗin, kwamishina, daga ranar 5 ga wata, daga yanzu ƙofa a buɗe zuwa ranar 5 ga wata, duk wani mai aikata wani aika-aika wanda da ake aikatawa domin wani dalili, to ya tuba, ya nemi yan nomadic vigilante a kusa da shi su kawo shi, kuma a tabbatar da cewa ya zo gaban 'yan sanda ya yi tuba, tuba na haƙiƙa, in dama can akwai wani abin da ya sa abin nan. Amma kuma daga lokacin da muka assasa wannan daga 5 ga wata, to za ka kwanta ne ka yi ta baccinka, babu wani abin da za ka sake ji a jihar Nasarawa insha Allah. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara ma nasara, Allah ya taimake ka, ya kare wannan kujeran da kake kai, Allah ya kare jihar Nasarawa. Mun gode.
Manya-manyan mutane a nan, jami'an tsaro da 'yan jarida da sauransu, ina muku barka da zuwa. Na farko, mun ji daɗin wannan shiri domin 'yan sanda kaɗai da sauran jami'an tsaro ba za su iya aikin tsaro a cikin wannan jihar ta Nasarawa ba, sai an haɗa hannu. Kowa da kowa ana buƙatar shi ya ba da nashi gudunmawar. So wannan gudunmawar da kuka bayar ba ƙaramin gudunmawa ba ce, kuma muna farin ciki da wannan gudunmawa da kuka bayar. Kuma mun riga mun sanar da DPO DPO namu da suke nan da area commanders duka wanda suke cikin jihar nan.
Hada duka, hada duka.
Akan waɗannan 'yan nomadic vigilante wanda za su taimake su aiki a wuraren da aiki ya samu, domin wasu wuraren ba ko ina ne ake iya shiga ba, wasu wuraren ba hanya, dole sai dai a taka da kafa. Wasu wuraren za a ga cewa jami'an tsaron ba san wuraren duka ba, amma idan aka hada da waɗanda suke nan suka san wuri, za a ga cewa abun ya tafi daidai. So muna farin ciki ƙwarai da wannan ƙungiya ta nomadic vigilante, kuma za mu ba su goyon baya 100% domin su aikatar da aikinsu, domin su cimma burinsu na da kuma namu na tabbatar da tsaro a cikin wannan jiha tamu ta Nasarawa. Allah kuma ya saka muku da alheri, Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya zaunar da ƙasar nan lafiya da jihar Nasarawa lafiya. Amin, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun daɗe muna tunanin yadda za a yi a haɗa kan duka vigilantes wuri ɗaya, especially na Fulani, domin duk harkar tsaro za a yi ta inda a Nasarawa State ne ba a sa Fulani ba, ba za a samu nasara ba.